La famille, Star Boy daga Germany. La famille, ina son yi magana akan douane kamar da mutane suka buƙata. Sun ce kai kaɗai ne baka ce komai ba. Ni zan yi magana, zan ɗauko ta ne tun da tushe. Saboda 'yan gwagwarmayar mu ban ji sun taɓo inda ya kamata a ce sun taɓo ba, saboda su yi wa matasa dalla-dalla don su gane ina ne aka dosa. Ina ne matsalar ta samu asali. Wannan ba su yi shi ba. Sai dai sama-sama ne suka taɓa suka yi magana. Kama bukatotinku da kuka yunkuro da su, bukatoti ne wanda za a ce ya cancanta. Ya cancanta en temps normal, in akwai dama haka nan ya kamata a yi haka nan, amma ba nan gizo yake saka ba. Shin dama akwai ta ko babu ta? Ga abin da ya kamata a ce da farko ku sani: akwai dama a rage douane ko babu dama a rage douane? In akwai dama, mene hujjar ku ta ce akwai dama da za a iya rage douane? In babu dama, mene hujjar ku ta cewa babu damar da za a rage douane? Ga inda matsalar ta samu asali. Wanga point biyu ya kamata a ce tun da farko a yi magana a kansu. Amma kowa ba magana ce yake ba ta ya san akwai damar ko kuma a babu damar. No, magana ce yake kawai ta a sauƙi a rage. Kuma neman raguwa haka nan ne, gaskiya ne, ya halitta. Amma kamar yadda na ce muku, inda gizo yake saka, shin akwai damar da za a iya a rage ko kuma babu dama? In akwai dama, wacce irin dama ta akwai? In babu dama, me zai hana a yi wannan raguwa? Zan kai ku kahin nan, la famille, video wanga na matasa ne, video wanga na 'yan Nijar na 'yan ƙasa. Ya kamata a yi ma kowa adalci. Kahin ka saurari video na, aje makamanka. Ba ina contre ba ne, amma me na ga an rago wani wajen da ya kamata ce a yi ma mutane fashin baki, musamman 'yan TikTok, saboda su fahimci wani abu, musamman ƙananan 'yan kasuwanmu. Video shiga lungu da saƙo, a sa shi group group, WhatsApp ne, Facebook ne, TikTok ne, wane ne, ai partage kowa ya gani. Wannan matsaya ta ce, abin da na faɗa. Kafin ce wani abu, la famille, ƙasa ya yi mata kudeta, duk komin ta tsayawa ke tsak. Ku shaida ne 'yan Nijar, lokacin da aka yi kudeta an yi bloquer Nijar gabas, yamma, kudu, arewa, ba inda aka bar ta buɗe ko ina. Kun manta lokacin da har ma'aikata ma an kasa biya? Kun manta inda likitoci suka je suka yi zanga-zanga? Kun manta inda malaman makaranta suka je suka yi zanga-zanga saboda ba a biya su ba? Kun manta, kun manta, kun manta, kun manta, kun manta. La famille, bai kamata a ce ku zahin mantuwa ba. Muna daidai wata gaba inda ya kamata a ce a yi ma kowa adalci, a yi ma ƙasa adalci, a yi ma shugaban ne adalci, sannan kuma mu ma karan kanmu ai muna adalci. Merci beaucoup. Banta an yi bloquer ta inda suka yunkura suka samu wani abin da suke iya mi su biya ma'aikata, su yi wane ne, su yi wane ne. Yanzu duka ba nan gizo ke saka ba. Yanzu in ka duba duka ƙasa, abin da take ta'allaka da shi ne, kowace irin ƙasa ce, kowace irin ƙasa ce, ƙasoshi ne waɗanda suka zo, ƙasoshi ne za su zo zuba hannun jari cikin ƙasa. Nan ne ƙasa take samun kuɗin shiga. Me ake cewa, da ma'adanan da ƙasa take da, da wane ne, da impôt da douane, nan ne ƙasa take samun kuɗin take juyawa. Yanzu in ka duba, ƙasa nawa ne adda hannun jari cikin Nijar? Ka san su? Ƙasa nawa ne? Baka sani ba. Na farko kenan. Yanzu in ka duba cikin Nijar, ma'adanan da gare mu, kama uranium ne, zinari ne, essence ne, wane ne, gas ne, wane ne, wanne guda, wanne shi ne guda mai hita ƙasar waje a sayar da shi, ko in ce kasuwar duniya, a mayar da Nijar kuɗi? Ka san shi? Ka faɗa mu da shi cikin comment. Ga inda matsalolin suke nan. Waɗanda abubuwa ya kamata a ci a yi la'akari da su. Ba wannan ba. Sai abu na ƙarshe da nake son yin ku magana. Douane, impôt su ne ƙasa. Nijar yanzu inda take ba ta da wata gaba ko wata huda ko wani abu wanda wuce mata douane da impôt. Wagga buƙata da kuka zo da ita, in dai har gwamnati ya ƙasa, to ni ne nake gaya muku, ba za a yi wata guda, wata biyu ba, ba ku ji an yi to ana zanga-zanga an kasa biyan ma'aikata ba. 100%. 100%. To haka nan tattalin arziki inda muke yana cikin ƙiƙiƙaƙa. Kuma kamar yadda kuka sani, inda Nijar take yanzu tana neman kanta. Yanzu ne ake shirya za a yi, ya za a yi, ya za yanzu na duk ake plan. Cikin shekara 3, la famille, ka ku manta, wanda ke tunani bancin an rushe duka wani tsari na Turawa shekara 67, suke tunani cikin shekara 3 ɗan Nijar ya yi dariya, ya kwana da ido biyu cikin shekara 3, yaudarar kanshi yake. Dan ba abu ne wanda zai yiwuwa ba. Gini ko na laka na aka shi, Aka yi tsawon shekara 67 ana yin shi, aka rushe shi lokaci guda, ake so a sake ginawa wani iri. Ba iya gina shekara 3. Shugaban nan mu ba aljannu ba ne, shugaban nan mu kuma ba su saddabaru. Abin da akwai ƙasa da shi ne ake aiki. Saboda haka nan wannan shine matsayata, shi ne ke son mutane su fahimta. Shin ƙasar ita da kanta ma wani tafarki take saman shi? Voilà raison pour laquelle ake son mutane kun tashi magana, kun magana tun daga farko ka zo sama. Akwai ƙasashe wanda suka ci gaba cikin duniya wanda yau baka iya tsaye kusa gare su. In ka ɗauki example Almanya inda nake, ba su da arziki na ƙasa, ba su da na sama, amma sun ta'allaka ne akan impôt da douane. Yau tana cikin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na duniya. Abu biyu kuma ɗan ƙasa ne ake matsa a hidda kuɗi. Ɗan ƙasa ne ake matsa a kashe kuɗi. Nan ga Almanya in za ka kashe dala guda, dala ɗai, ba dala 2 ba, ɗai, sai gwamnati ta ci gare ka. Dala nawa kake kashewa gwamnati bai san ka kashe ba. Akwai da za ka kashe kuɗi wajen sama da miliyan nawa gwamnati bai ma san ka kashe, kuma babu wani impôt da kake biya wajen kashe wayan kuɗi. Saboda haka nan Allah Ubangiji sa ku gane abin da nake nufi. Ba na yi shi ba ne don in ce ba ni bayan ku ta a nemi a rage muku ko kuma a yi wane ne, a'a. Na yi ne saboda ku gane ina ne aka dosa. Wannan bidiyo ya kamata shiga lungu da sako. Shine matsaya ta ga douane. Shine abin da na fahimta kuma shine na zo na faɗa. Aka sai haka wanda ga na faɗa ba daidai ba, ya haƙuri, amma maganar dai ni abin da fahimta kenan. Star Boy daga Germany, na barku da nan. Bam!